A cikin shirinmu na Labari Na, wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane. Su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauƙi a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu faɗa a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari, saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labari Na. Bisa al'ada, shirin Labari Na shiri ne da yakan ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban domin jin irin labarin da suke tafe da shi wanda ba za su taɓa iya mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce har kullum ni ce jagorar shirin. A kuma bisa al'ada, shirin Labari Na yakan gayyato muku baƙo ko baƙuwa, wani lokacin kuma mu karɓi saƙonnin karta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana fuskokinsu ko kuma sunayensu a akwatin talabijin. Wannan satin ma haka take, domin kuwa shirin Labari Na yayi katarin dacewa da wani sabon labari na wani bawan Allah da ya nemi a sakaye sunansa dangane da mu'amalar da suka shafe shekara 15 suna yi da wata baiwa Allah da bata taɓa yarda ya ji muryarta ko kuma ya ga sunanta ba. To masu kallon mu, da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin irin yadda labarin nan zai kasance a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, ga dai labarin gadan-gadan. Ni dai na kasance mutum ne mai yawan mu'amala da kafofin sada zumunta, ciki har da shafin sada zumunta ko dandalin sada zumunta na Facebook. Kimanin shekaru 15 da suka gabata, akwai wata baiwa Allah wacce na zaɓi na ɓoye sunanta. Amma kuma ta yi amfani da wani suna ne irin na gargajiya ko kuma suna irin na mutan da a shafin nata na sadarwa ta Facebook. Ta kuma turo min da buƙatar mu ƙulla abota, ma'ana dai a turanci wanda aka fi sani da friend request. Kuma ba tare da jimawa ba na amince da buƙatar ƙulla alaƙar tamu a matsayin abokanai a kafar sada zumuntar a kuma dandalin na Facebook. Tun daga wannan lokaci da na amince na kuma karɓi tayinta a matsayin ƙawa kuma abokiyar sadarwa, sai ta fara nuna min wasu baƙin ɗabi'u da kuma halayya wanda kullum nake yi wa kaina tambayar da bani da amsoshinsu. Tun a lokacin da muka haɗu da wannan baiwa Allah, mukan yi hirarraki daban-daban na ɗebe kewa da kuma saka nishaɗi a cikin zukatan abokanai. To, daga baya kuma sai wannan baiwa Allah ta tsiro da wani irin salo mai ban mamaki da kuma ban al'ajabi. Cikin dare idan ina kwance, tsakar dare a lokacin da kowane bawa yake buƙatar hutu, to ita fa a lokacin take tuntuɓa ta da niyyar tana buƙatar mai hira da ita. Nakan ba ta lokacina mu hira, wani lokacin ma har mu nemi mu raba daren nan gaba ɗaya har ta kai ga gari ma ya fara ƙoƙarin wayewa, amma ba ta taɓa nuna gajiyarta. Wani lokacin nakan yi mamaki na cewa to ita wannan mata ba ta bacci ne ko kuma ba ta jin bacci. Yawancin lokutanta gaskiya sun fi wadatuwa da daddare, daren ma kuma idan ya yi nisa, a lokacin da kowa yake neman hanyar da zai rintsa ya kwanta ya kuma nutsu ya samu wadataccen bacci kafin wayewar gari. Abu na farko da ya fara bani mamaki a cikin mu'amalata da wannan mata shine, wata rana na bar jihar da nake aiki na tafi wata jihar domin halartar wani gagarumin taro da aka gayyace ni a matsayin babban baƙo da zai halarci wannan taro. To, kwatsam sai na ji ta turo min da saƙo cewa, la, ashe kai ma kana zuwa irin wannan taron. To ai ni ma gani nan ina kallon ka, ka sa kaya shadda fara mai aiki an mata ratsin Blue da kuma hularka ita ma akwai ratsin blue da baƙi da kuma kaloli kaza da kaza. Ga takalmin ƙafarka shi ma kala kaza da agogonka da kuma wayar hannunka. Mai kallo, abin da zai ƙara baka mamaki shine ta siffanta gabaki ɗaya kayan da suke sanye a jikina, kuma hakan take babu ƙarya. Nan fa na shiga ƙarewa kaina kallo, kai ka ce wani sabon shiga ne na hauka. Sannan na koma gare ta na ce mata, a'a, daman ke ma kin zo ne? Sai ta ce min ƙwarai da gaske, ina ma zaune a gabanka ina kallon ka. Sai na ce to me zai hana ki gaya min inda kike da ke ma kuma ki siffanta min irin kayan da yake jikinki, ko na zo mu gaisa? Ai abu ne wanda na farin ciki tunda har Allah ya haɗa mu a zahiri. Ina faɗa mata wannan kalmar sai ta sauka, ma'ana dai ta sauka daga dandalin na Facebook, ta kashe datar ta. Ban ƙara ji daga gare ta ba sai bayan da muka kammala taro na koma gida. Bayan wannan lokacin ta kuma dawo muka ci gaba da mu'amalar mu ta zumunci, amma fa ta nuna min ƙarara a zahiri cewa tana ƙaunata tana kuma so mu yi soyayya. Gaskiyar magana ban saki jiki 100% da ita ba, saboda ni mutum ne na farko ina da iyali, ma'ana dai ina da mata da 'ya'yana. Sannan kuma ba ni da buƙatar ƙarin aure a wannan lokacin. Haka zalika zuciyata cike take da shakku da kuma kokwantonta, saboda ban san ta ba, babu kuma yadda za a yi na saki jiki 100% da ita a yanayin da ban san da wa nake tare ba. Haka ta ci gaba da bibiya ta. Bayan 'yan watanni aka kuma gayyata ta wani taro. Da na halarci taron ina zaune a kan teburi, ma'ana dai high table, muna tattaunawa. Kawai sai na ga saƙonta a dai wannan dandali da kuma kafar sada zumuncin na Facebook. Sai ta ce min, wane dama ka zo? Ikon Allah, ga ka nan zaune kuwa a high table da ƙananan kaya a jikinka. Sanye kake da kaya suit baƙi da kuma riga a ciki mai ratsin blue. Gaskiya ka yi kyau. Ni abin da ya fi ƙayatar da ni ma gilashin da ke sanye a idonka. A'a, nan take fa na hau dube-dube, na kalli jikina, na kuma fara zara ido ga mutanen da suke zaune a gabanmu suna kallon mu. Nan ma na sake maimaita mata da cewa baiwar Allah, dan Allah kina ina? Ki taimaka ki bani lambar wayarki mana, in ya so bayan taron sai mu haɗu a waje mu gaisa. Sai ta yi dariya da cewa babu damuwa. Sai ta ce idan baka ganni ba ai ni ina kallon ka. Kada ka damu da in baka lambar wayata saboda ni ina da taka lambar wayar a cikin wayata. Daga wannan maganar bata ƙara ce min komai ba, kawai sai ta sauka, ma'ana dai ta kashe datar tata, bata ƙara bibiya ta ba. Har bayan da muka kammala taron na koma gida. Ana tsaka da wannan hali na fa shiga cikin ruɗani da tashin hankali da kuma wasuwasin matan nan ko mutum ce ko kuma aljana. Bayan 'yan kwanaki ta kuma dawowa domin mu ci gaba da zumunci kamar yadda muka saba a kafar sada zumuntar dai a wannan dandalin na Facebook. Ana tsaka da haka ne sai wata rana da daddare na tafi siyan kaji. Ina gurin ana cikin zuba min wa'annan kaji, ana yayyanka min su a cikin leda a ƙunshe min su domin na tafi da shi. Na zaro kuɗi kenan zan ba wannan mai sai da kaji, kawai sai na ga saƙonta take ce min, a'a, ikon Allah, an zo siyan kaji, ashe kana zuwa irin wannan gurin. To madalla, ni ma da fatan za a ƙunshe min tawa tsarabar idan na je ɗaki na karɓa. A take fa ne sauri na juya. Tabbas ina gurin mai kaza. Abun nan fa ya fara bani tsoro masu kallo. Cike dai da wasuwasi da kokwanto da kuma tsoro da ya fara ziyartar zuciyata. Na ce kina ina? Ta ce gani a kusa da motarka. Na ce ikon Allah. Na duba motata ban ga kowa ba. Da na zo mota na ce to fakin kika yi ko kuma da ƙafa kike? Sai ta ce ina kallon ka ina kuma kusa da motar taka. Sai an jima. Nan fa na ja motata na tafi gida, kazar da ban iya ci cikin daɗin rai ba kenan. Bayan 'yan kwanaki sai wani kamar Ubangida a gurina kuma shugaba ne a fannin da muke aiki. Ya nemi da yana son ganina a wata ma'aikata ba tare da ɓata lokaci ba. Babu kuwa ja na nufi inda ya buƙaci ya gani. Bayan na je na same shi, muka kuma shiga ofishin mutumin da ya buƙaci mu je mu tattauna. Shiga ta ofis ɗin ke da wuya, mun ɗauki dogon lokaci kimanin awa 2 muna tattauna abubuwan da za su kawo mana ci gaba a cikin fannin aikace-aikacen da muke gudanarwa a ma'aikatanmu. Kawai sai na ɗauki wayata, abinka da an ce sabo da yi gawa da gatsini. Duk dai wanda ya saba mu'amala da waya baya shafa awa ɗaya matuƙar wayarsa da caji kuma yana cikin nutsuwa bai buɗe saƙonni ya ga halin da kafar sadarwar tasa take ciki ba. Hakan kuwa aka yi, na buɗe data ta na nufi kafar sadarwa ta Facebook. Kawai sai na ga saƙonta ta ce min, wane? Tun ɗazu nake jiran ka, ka shiga ofishin wane kuma ka shafa awanni 2 har yanzu baka fito ba. Wai wannan me kuke tattaunawa ne haka? Gani dai a bakin ofis ina jiran ka. A take fa ne kamar zan tashi tsaye, sai na juya kamar wanda aka tsikara. Su kansu na kusa da ni sai da suka tambaye ni, wane ƙalau kuwa? Na ce a ranka ya daɗe, lafiya ƙalau. Wallahi wani saƙo ne na gani, amma ba damuwa ba damuwa. Sai suka kalli junansu da alama da kuma yanayi na ayoyin tambaya danƙare a fuskata. Sai na ce musu, to ranka ya daɗe mu ci gaba, babu damuwa insha Allah. Suka ce ka tabbata? Na ce in Allah ya yarda. Bayan mun gama tattaunawan ne fa na fice daga ofishin da na shigo, na kuma ja motata na tafi.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Bayan na zauna a ofis ɗina, ma'ana dai na dawo daga wannan ofishin da muka tattauna da mai gidana, sai na ga saƙonta da cewa, oh wane, na ce maka ina jiran ka a ƙofar ofis kaza, amma shine ka figi motar ka kai tafiyarka. To ba damuwa, sannu da zuwa. Ai yanzu ma ni ma na tafi gida in huta tunda baka buƙaci mai doguwar hira ba. A nan fa na shiga kokwanto da tsoro da kuma wasuwasi. Tun daga wannan lokacin baiwa Allah na ta tasa ni a gaba. Idan na shiga ban ɗaki sai in ga saƙonta da cewa, wane wanka za ka yi ko kuma wani uzurin ne ya kai ka ban ɗaki? Na ce ya aka yi kika san ina ban ɗaki? Sai ta saki murmushi ta sauka a wannan kafar ta sadarwa. Zancen da nake muku dai yanzu, ni na rasa ma menene yake damuna. Shin santa nake yi? Tsoronta nake yi? Shaƙuwa ce? Ko kuma tsananin damuwa ne da irin wannan katsalandan da kuma shiga ba'asina da take yi na babu gaira babu dalili? An ce zuciya mugunyan nama, cike take da abubuwa daban-daban. Sai zuciyata ta fara ayyana min cewa to me zai hana na bibiye waɗanda take mu'amala da su a kafan sada zumunta ko sun santa. A cikin mutual friends ɗina, ma'ana abokanan da muka yi tarayya da ita, mun yi tarayya da abokanai a kafar sada zumunta da ita kusan kimanin guda 200. Kuma takan ajiye musu comment, ma'ana dai gudunmawar maganarta idan suka yi posting ɗin wani abu wanda ya shafi barkwanci, mu'amala da dai sauran duk wani abu da ake ɗorawa a kafar sada zumunta. Takan ba da gudunmawarta a wannan kafar, wani lokacin ma ta yi liking ko kuma ta yi comment ɗin kamar yadda ta saba. Nan fa na shiga yi wa kaina tambaya da cewa ni ɗan nan ko dai na je na jajibo aljana ce, ifrita minal jinni, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki mai kallo shine a duk lokacin da na shiga wannan tunanin da kuma yin mata zargin cewa ko aljana ce, zurf za ka ga ta aiko min da saƙo na cewa kakka ji tsoro na, mutum ce ‘yar uwarka, Kuma duk inda kake ina tare da kai. Hasali ma ƙaunarka nake yi. Wannan dalili ya sa na fara ƙoƙarin tambayar abokanaina da kuma 'yan uwa da abokanan arzikin da muke mu'amala da su. Wasu su ce min a'a, ta yiwu fa aljana ce. Wasu su ce min babu wata aljana, mutum ce amma kake mata kwarjini. Wasu kuma su ce min ƙila ma mata aure ce, tana dai tsoron bayyana maka kanta. Wasu su ce to ko dai matarka ce take ƙoƙarin gwada ka ta ga irin ƙarfin soyayyar da kake mata. Wasu kuma su ce ta yiwu ma namiji ne abokinka wanda kuke tare yake bibiyar ka ya kuma firgita ka. Wasu kuma su ce a'a, ka dai yi hankali, ta yiwu dai a cikin wato maƙiyanka ne suke ƙoƙarin su sa maka tsoro da kuma zulumi a cikin zuciyarka. Ko ma menene, wannan dalili ya sa na rubuto tattaki kai tsaye na kuma aiko da shi wannan gida mai albarka domin ku bani shawara. Da fatan 'yan uwa za su bani shawara su kuma taya ni da addu'a Allah ya raba ni da wannan mata lafiya. Yanzu dai in taƙaita muku masu kallo, kimanin shekaru ɗaya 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 har 15 ina tare da wannan baiwa Allah. Bata rabu da ni ba, tana bibiya ta. Kada ku yi mamaki, yanzu haka wannan labarin da aka karanta a wannan gidan TV, ƙarshenta ta kalla ta kuma biyo ni ta yi min magana. Akwai ranar da na yanke hukunci na ce ni na daina ma kwata-kwata hawa kafar sada zumunta saboda ita. Abin da zai baka mamaki shine na shafa wajen watanni 6 ban hau kafar sadarwa ta shafa zumunta ba, amma ina hawa saƙonta na fara cin karo da shi, ta ce min, wane lallai ka tsorata da ni, to ka kwantar da hankalinka, nan ba da jimawa ba zan bayyana maka ko wace ce ni. Ta ce kuma ba zan ƙara tsorata ka ba, saboda ai baka taɓa tsorata abin da kake so. Ni masoyiyarka ce, babu tsoro a tsakaninmu, hasali ma sai ƙullalliyar soyayya mai cike da aminci, farin ciki, nutsuwa, yarda da kuma kwanciyar hankali. Sannan idan ba za ka damu ba, ina so ka aure ni na zama matarka. Ba zan kuma taɓa bayyana maka kaina ba har sai ka amince da cewa na zama matarka. Amma tun da ka matsu na ga kana neman shawarwari a gurin makusantanka da kuma 'yan uwanka, ga kaɗan daga cikin siffofina. Ni dai fara ce wacce ake wa laƙabi da farar mace alkyabbar mata. Sannan kuma ni doguwa ce, na fi ka tsayi. Ba za ka tabbatar da haka ba sai ranar da muka gwada tsayi da ni da kai. Haka zalika kuma ina da manya-manyan idanuwa masu jan hankalin duk wanda ya haɗa ido da ni. Sannan kuma ni mace ce mai siririyar murya kamar wato sarewa. Ina da gashi har gadon bayana kuma ban damu da yin kitso ba. Sannan kuma ina son ta'ammali da turaruka. Ka san ma me yake burge ni da kai? Yawan amfani da turarukan da kake yi su suke ƙara janyo hankalina, nake ƙara son kusantar ka. Gaskiya ka iya zaɓen turaruka. Kuma ko ka san yawan turaren da kake amfani da su, ni ma ina amfani da su. Ka san a cikin turarukanka akwai su kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai da ta lissafo min turaruka guda 10 da nake mu'amala da su. Kuma tabbas hakan take. Sai ta ce amma ina son dan Allah idan babu damuwa ka ɗan bani kyautar guda ɗaya daga cikin turarukan da kake amfani da shi wanda zai zame min gift. Na yi shiru dai ban ce mata komai ba, ni dai na zama kamar wani soko, sai karanta duk abin da ta aiko min da shi nake, amma ban tofa ƙala ba a cikin bayananta. Na tashi, na yi wanka, na kuma shirin fita. Kawai turaren da na yi ra'ayin zan ɗauka, saboda ina da turaruka sun kai guda 10, sai na duba shi halan halakun ban gan shi ba. Lalle ilalla kuma ban taɓa wannan dubawan ban ga abu, saboda gaskiya matata takan yi ƙoƙarin ta alkinta min duk wani abu da ta san cewa ina yawan buƙatar shi. Ai kam ban ga wannan turare ba, hakan ta sa na ɗauki mafi kusa na yi amfani da shi. Bayan na tafi wurin uzurina sai na ga saƙonta.
Kar fa ka ce na maka sata, na ɗauki aron turarenka, amma zan dawo maka da abinka gobe idan Allah ya kai mu. Amma fa na ɗan ɗiba ne, ba wai kwashewa na yi ba. Sai ta ƙyalƙyale da dariya, duk fa a cikin wani rubutu da take min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo, ku taimaka min da shawara. Dan Allah, mutum ce ko aljan take bibiya ta? Ni dai na rasa abin da yake min daɗi. Na ƙagu in sani ko ma wace ce, idan ma aljana ce na ƙagu in sani. Dan Allah masu kallo, ma'abota kallon shirin Labarina na gidan talabijin na Tozali, ku bani shawara. Ni ne naku ma'abocin kallon shirin Labarina. Da fatan za mu yi ni lafiya. To masu kallon mu, kun ji dai yadda labarin wannan bawan Allah ya kasance a cikin wannan shiri namu na Labarina. Da fatan 'yan uwa da abokanan arziki za ku yi ƙoƙarin ku bashi shawara dangane da wannan halin ruɗanin da ya tsinci kanshi a ciki ta lambar waya kamar haka. Kuma duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labarina na wannan mako. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wani sabon labarin daga wani ko wata ma'abota kallon shirin namu na Labarina. A madadin kafatanin abokanan aiki da kuma hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na gabatar na kuma shirya nake cewa mu huta lafiya.
A cikin shirinmu na Labarina wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane. Su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauƙi a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu faɗa a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.